To, suna?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Idris Ahmed Gama.
To, Malam Idris, kai mana bayanin wannan bidiyo da yake yawo da kuma wanda ka alakanta kanka da hukumar Hisba. Generally muna so kai mana bayani akan shi.
Na'am, abin da ya faru, wata ƙungiya ce ta gayyace ni a wani workshop. Gayyatan da aka yi mun, ni aka gayyata, ba Hisba aka gayyata ba, kuma takarda aka kawo ba, ta WhatsApp aka gayyace ni. Sai na je wannan workshop ɗin, kwana 2 ma muka yi. Kuma gaskiya fi sabilillahi wannan gayyatan an daɗe, ba tun yanzu aka yi.
An kai wata nawa?
Ya fi wata nawa. Na ji tun last 2 years ko 3 da haka.
Ina aka gayyace ka?
A Sabon Gari ne.
A nan Kano ne?
A nan Kano, yes.
Ci gaba.
To, abin da ya faru, an gayyace mu wannan kungiyan, kamar yadda na sani kuma da yadda na san al'amuransu, mafi yawanci empowerment ɗin mata shi suka yi, kuma a kan haka suka gayyace mu. To, wata gaba ce aka zo akan human rights, shine aka yi wannan bayanin LGBT mene, but I don't, ni ban san me ake nufi actually da LGBTQ a lokacin. Wannan interview ake mun ne bayan abin nan workshop ɗin, cewar me za ka ce game da misali an zo ne akan gaba cewar ko 'yan sanda, jami'an tsaro ana kama LGBTQ, amma ban san su waye ba, ana kama su ana yi musu hukunci ba tare da saboda halin da suke ciki. Kun gane? To, sai suka cewa me zan ce game da haka? Na ce ba daidai ba ne. Idan mutum ya yi laifi ya kamata a yi masa hukunci equally. To, wannan shine gaba na farko a abin da ya faru game da wannan. Amma a lokacin duk ban san me LGBT ke nufi, sai dai daga baya ne nake jin labarin cewar gaba abin da ake ciki game da LGBT.
Abin da nake son fahimta, ita waccan ƙungiya da ta gayyace ka, me sunan ƙungiyar? Me alaƙar ta da LGBTQ?
Wise. Wise. Su ba Women Empowerment and Health Initiative ba, ni dai ban san su da wata alaka da LGBTQ ba.
Amma a gurin aka yi magana
A gurin ake akan human rights ne aka kawo magana issue na LGBT, yes.
A gurin. Wannan shi
Ya sunan ƙungiyar ka ce?
Wise.
Wannan da aka yi maganar LGBTQ, ya kamata a ce da mutum ya dan bincika ya ji menene ma'anar LGBTQ din Kafin kai bayani a kanta.
Kafin ya bayani a kansa.
Ba kai wannan tunanin ba?
Na ban yi wannan tunanin ba, saboda yana gaya ma wata gaba ce aka zo akan cewar abin da ya shafi human rights, aka ce a Nigeria 'yan LGBTQ suna samun matsaloli kaza kaza kaza. To, amma kuma ga hujjar cewar idan an kama su ana yi musu hukunci ba bisa doka ba.
Wannan fa bayanin naka-
To me me ya alakanta wannan abin naka kuma da Hisba?
Hisba
Eh, a lokacin da yawa duk sun san cewar ni ma'aikacin Hisba ne.
Kai ka gaya musu dan Hizban ne?
Okay, kuma har yanzu-
A sun san cewa ni dan Hisba ne.
Kuma dan Hizban ne kai da gaske?
A ni dan Hisba ne da gaske.
To, amma taron da ka je a karan kanka ka je ba da sunan Hizban ba?
Bismillah. Ba da sunan Hisba na je ba, amma tambayan ya zo da cewar a matsayinka na dan Hisba.
Au, sun tambaye ka a
To, su sun san kai dan Hizba
Sun san ni dan Hisba.
matsayinka na ɗan Hisba.
Eh, sun san ni dan Hisba ne.
Amma kai me ja hankalinka har ka alakanta hukumar Hizba da shi wancan abin da yake faruwa?
Tunda an ce a matsayinka na dan Hizba kuma kai yadda kai reply.
Kuma kai yadda kai reply, kuma baka san me ma'anar LGBT.
Abun ba.
Ban san ma'anan LGBTQ, wannan shine.
Me ya ja hankalinka da kai alakanta Hizba tun da ka ce kanka ne?
Ah, to Babu, babu, babu.
Wani alƙawari da aka yi maka ne kuma dai za ka yi fenti?
Ni abin da ya sa na alakanta kaina da Hisba, saboda cewar Hisba mun san ba ma irin wannan hukunci. Ba ma irin wannan hukunci.
Ai maganar hukunci ma bata taso ba, tunda baka san ma me ma'anar shi abin da ake magana.
Eh, a'a. Ai sun yi magana cewar jami'an tsaro suna kaza idan suka kama LGBTQI, sai kuma na nuna cewar Hisba ba ma wannan.
Shi ka san ma LGBTQ din?
Ba haka, ai maganar jami'an tsaro da aka yi. Na san kuma Hisba ba sa wariya a wajen hukunci.
Yanzu menene matsayinka? Me matsayinka game da waccan magana da kai da kuma wannan lokaci ne yanzu, tunda yanzu misali ga ka a gaban Hizba?
Babu ko ɗaya. Eh, gaskiya dai ni gaskiya ba na ra'ayi, farko dai ba na cikin su, kuma ba na mu'amala da su, ba ni kuma da wata alaka. Ina gaya ma kamar gayyata ta aka yi musamman a matsayin na Idris Ahmed Gama.
To, me zaka ce da Hizba game da waccan magana da ka faɗa?
To Eh, ina neman afuwar hukumar Hisba akan wannan magana, saboda kasancewar da aka yi wannan abun ban san ma dalili, ban san me ake nufi da wannan kungiyan ba, sai daga baya nake ji.
So yanzu kenan za mu iya cewa waccan amsa da ka bayar, ka bada ta ne cikin jahilcin rashin sanin ma'anar LGBT.
sanin Ma'ana LGBT, gaskiya ne.
Eh, to ka faɗi haka.
Eh, ai na ba da wannan bayanin saboda rashin sani. Amsan da na ba da shi saboda rashin sani ma'anan LGBTQ.
Yanzu a nan gaba ita wannan ƙungiya, tunda ka ce ka santa kuma suna gayyatar ka, za ka ci gaba da alaka da su, su gayyace ka wani taro makamancin irin wanda ka ce kun saba yi a baya, har yanzu da alaka, ko kuma ya matsayin ka yake dangane da alaka ku da waccan ƙungiya?
A insha Allah babu.
To Allah shi.
Shi wancan abin da ka faɗa, me ka faɗa ne?
Na?
A wancan da ka je wajen, me ka faɗa ne?
Me ka ce ka alaƙa
Ai yayi mentioning, mun yi recording.
Ita ce?